Musamman wannan hali da muke ciki, hali na canji. Ubangiji kaɗai za mu mai da al'amarinmu zuwa gare shi, shi kaɗai ne ya isa ya sassauta mana wannan, ba wai wani mutum ba ko ɗagawa ko kuma ƙin ɗagawa na wannan lokaci na canji, duka ba shi ba ne ba. Wato al'amari na wahala ko daɗi dukansu gaba ɗaya a hannun Allah suke subhanahu wa ta'ala. Babu wani abu da zai faru da mutum face Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kaddara shi. Wannan canji tuntuni Allah ta'ala ya riga ya kaddara dole sai an yi shi. Ko kuma in ce wannan wahalar da ake sha, Allah Ubangiji ya riga ya kaddara dole sai an sha ta, babu yadda za mu yi. Domin duk abin da Allah ya kaddara ba yadda za ka yi da shi. Shi ne ma Bahaushe yake cewa kaddara ta riga fata. To idan kaddara ta zo irin wannan, kawai ka roki Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da kai a cikin imaninka kawai. Duk wata jarrabawa da za a maka a matsayinka na musulmi, wallahi ɗaukaka ne kawai, ba wani abu ba ne ba. Ƙarƙashin wannan nike cewa ni a ra'ayina, amma ra'ayina ne, fahimta ta ce, da ma ba ɗaga ba, domin yanzu wahala guda biyu za mu sha. Mun sha wahala ta wannan satin da ya shuɗe, sannan kuma idan ya rage kwana 3 akan wannan goman da aka ɗiba, idan ya rage kwana 3 kuma za a sake shiga irin wannan wahalar dole. Kaga yanzu menene times 2 kenan. Amma da an bar mu ma da wannan ɗin da shi kenan. Yanzu wanda ake yi don su ɗin su kuntata, to su ɗin ne kuma yanzu za su samu dama su mai da kuɗinsu. Sannan kuma mu daman kuɗinmu ba kuɗin ajiya ba ne ba, kuɗin talaka daman ba kuɗin ajiya ba ne ba. Ba wani talaka da zai ajiye kuɗi a gida kawai yana ta kallon su, wallahi babu shi. Mu dama inda muka shiga wahala wuri ɗaya ne, babu kuɗin kawai shi ne. Wannan babun ita ce kawai matsalar mu, ba wani abu ba ne ba. Dama ba mu da kuɗi, masu kuɗin suke da kuɗi, ko ba za su taɓa shan wahalan nan ba. Za su dai wata asara, ya asara kuma dama sun saba. Wanda yake da biliyoyi, ina ruwan shi da asara? Da yanzu muna magana da wani ɗan uwa ma'aikaci a CBN, yake gaya mu akwai wanda ya kira shi yake cewa dan Allah akwai biliyan 10 a gidansa, dan Allah ya za a mai da wannan kuɗin? Sai ya ce masa shi baya yi, sai dai ya je commercial. Ya ce can sai an yi wato 10%, shi kuma yana ganin haka ɗin ya masa tsada. Ana nan wata mata ma sai ta kira shi take cewa wallahi mijinta a gida kuɗi mararan ga su nan biliyan wajen 100, a rasa yadda za a yi. Wannan magana daga jiya zuwa yau ne. To kaga kenan ire-iren wa'annan mutanen da suka ajiye wannan kuɗi, yanzu wannan kwana 10 da aka ƙara za su mai da kayansu. Sannan kuma lokacin da wancan daɗin ya zo ƙarewa saura kwana 3, to shi kenan za mu shiga taitayin mu kenan. Za mu koma irin wannan abin da muka sha. To muna roƙon Allah subhanahu wataala idan wancan ɗin ma ya zo, ya Allah muna roƙonka da sunayenka, Allah ka sa mu shanye mu yi haƙuri. Wannan kawai shine fatan mu, shi kaɗai ne fatan mu. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yassare mana abin da muka samu na kaɗan ɗin ya wadatar da mu. Domin har kullum abin da wasu mu ba su gane ba, su abin da suke so muna ganin kamar ba kuɗi a hannunmu, dama haka ake so. Dama yanzu ba a so mu riƙe kuɗin, shi kenan. Kuɗin ne ba a so mu riƙe a hannayenmu, kamar yadda suke tafiya ba su da kuɗi a aljihunsu, sai dai me? Sai dai account. To haka suke so kowa ya koma, ko ba haka ba ne? Babu yadda za a yi mai kuɗi da talaka su daidaita. Mai kuɗi ba sai ya riƙe kuɗi ba, shi karan kansa kuɗi ne, ko ina da an san shi, duk abin da zai yi yana da hanyoyin kuɗi. Amma shi talaka hatta fitsari da zai je shiga gidan wanka sai ya ba da naira 50, ko kuma zai zagaya dole sai ya ba da kuɗi. Hatta fiye wata da talaka zai sha sai ya ba da naira 20 ya sha. Babu wani action da talaka zai yi face sai ya kashe kuɗi. Amma su masu kuɗi za ka ji ma suna cewa su ba sa riƙe kuɗi.
Ba sa riƙe kuɗi su a tafiya su gaba ɗaya. Kuɗi ba ajandar su ba ne aljihunsu. To kaga kenan wannan menene? To kaga mu ne za mu sha wahalar. To Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Idan ban manta ba, satin.